A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sake sada mu da ku a wannan tasha ta mai suna Bestseller Channel akan YouTube, inda za mu kawo muku maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da Sheikh Malam Hassan Atama Fage, limamin masallacin Kano da birnin Kano, a masallacin hukumar shari'a da cikin birnin Kano. Yan uwa, sai a saurari lafiya. Assalamu alaikum.
Aka gani wannan wata wace ce, insha Allah za mu yi tunatarwa dangane da abin da shafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan masallaci albarka da da aka sanya bara wannan hukuma ta shi da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da lokaci ya da aka dawo a wani wata bayyana walima ce ko bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kaɗan daga cikin halaye na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su da mai koyi da halayen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana Allah ya sarki yi mana umarni da haka cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Lalle muna da kyawawan ababen koyi a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbatar da haka shi ne wanda yake fatan samun wato yardar Allah da kuma zuwa ranar tashin kiyama ya yi lafiya. Fatan Allah ya mu ko koyi da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da halaye da dama wanda Alƙur'ani ma ya yi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tarihi da ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa yaya halayen Annabi Muhammad suke? Sai ta ce kana khuluquhu al-Qur'an. Halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kawai duba Al-Qur'ani. Idan ka duba Al-Qur'ani, za ka ga halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Al-Qur'ani. Yadda Al-Qur'ani yake umarni da kyakkyawa, haka halayen manzon Allah suke. Yadda Al-Qur'ani yake hani da mummuna, to manzon Allah shine mafi nisan da dukkan abin da Al-Qur'ani mai girma ya hana. Don haka idan muka ɗauko misali, mu ɗauki gaskiya, cika alƙawari, riƙon amana, waɗannan abubuwan guda uku kaɗai idan da za mu yi magana a kansu, sai a ɗauki lokaci mai tsawo ana magana a kan ɗabi'un nan na manzon Allah. Domin manzon Allah ya fi kowa gaskiya. Babu wani mai gaskiya a halittar Allah sama da Annabi. Shi sa ma Allah madaukakin sarki yake gaya mana yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai bai taɓa yin furuci da abin da yake na san rai. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne daga Allah. Ma'ana eh din annabi, eh din Allah ce, a'a annabi, a'a Allah ce. Idan muka ɗauki wato riƙon amana, yana ma daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-amin, amintacce. Duk wata amana idan aka kawo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan amana ba za ta taɓa tozarta. Za mu ba ku wata kissa guda ɗaya. Akwai lokacin da aka gobara a Ka'aba tun zamanin manzon Allah. Wani ɓangare na Ka'aba ya rushe, ya ƙone. Qurayshawa suka ce sun yi alƙawarin za su gina wa Allah ɗakinsa da kuɗin da yake na halak. Aka ta tarawa, aka ta tarawa, aka ta tarawa. Da suka tara abin da suka tara, suka zo suka yi ginin. Kowa ya san akwai alhajarul aswad ko? Wannan bakin dutse wanda ake zuwa su bance shi. Sai an gama gini, sai aka zo aka ce za a ɗauki alhajarul aswad a maida shi a inda yake. Sai wannan gida Su ce mu za mu maida wannan gidan ma, sai su ce mu za mu maida wannan gidan ma, su ce mu za mu maida. Sai rigima ta ɓarke, kowa yana so shi ne zai ɗauki alhajar aswad ya ɗora a kan shi. Aka nema rigima, sai wani bawan Allah ana ce mai zaɓar wasu bin Makhzumi, sai ce shi yana ganin abin da za a yi, tunda rigima ta, to kowa ya haƙura ajiye alhajarul aswad ɗin, a dubi wata ƙofa da ake ce mata Babu Abi Shaibata. Duk wanda ya fara shigowa ta wannan ƙofa, to kawai a ɗauki alhajarul aswad ɗin a bashi kora kowane ne. Sai aka ce an yadda. Ce an yadda, aka zama ana jira a ga wani ne zai shigo ta wannan ƙofa. Kwatsam kawai sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ya fara shigowa. Haka maza ana shigowa, dukkaninsu sai kowa ya tashi ana cewa Muhammadu Amin, Muhammadu Amin, Annabi Muhammad amintacce, Annabi Muhammad amintacce. Kaga ashe amana a wajen manzon Allah ba ta tozarta, tunda har su ma sun yi imani cewa manzon Allah amintacce ne. Sai manzon Allah ce me yake faruwa? Suka ce kaji kaji abin da yake faruwa. Manzon Allah ce ko wannan ba matsala ba ce. Sai ya cire rawaninsa mai albarka, sai ya shimfiɗa, sai ya ɗauko alhajar aswad, sai ya ɗora a kan rawanin. Sai ce duk gidajen da suke nan kowa ya ba da wakilcin mutum ɗaya. Suka ba da wakilci. Sai ce dukkanin wakilan da kowa ya kama gefen rawanin, wannan ya kama, wannan ya kama, wannan ya kama, kowa ya kama, aka ɗaga. Sai da aka zo inda za a ɗauki, za a saka alhajar aswad ɗin, maza Allah ya sa hannunsa mai albarka, sai ya saka shi a wajen alhajar aswad. Kaga duk gidajen kowa ne da shi aka saka. Manzo Allah amintacce ne, mai amana. Idan muka ɗauki cika alƙawarin manzon Allah, dama duk inda manzon Allah ya alƙawari baya saba wannan alƙawari. Saba alƙawari ba ta kamaci annabawa ba, ballantana kuma shugaban annabawa. Annabi Ismail Allah ya yabe shi da cewa innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya. To yaya kuma dan misalin Ismail wato almajiri ne daga cikin halara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda duk wani annabi bai zama annabi ba sai da bi da annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko waɗannan guda uku idan muka yi da su, wallahi mun ci riba a rayuwar gaskiya: riƙon amana, cika alƙawari. Kuma kullum da waɗannan ɗabi'u yana ɗaya daga cikin abin da yake ba musulmi matsala a yau. Mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamatul munafiqi thalath, alamomin munafiki guda uku: idza haddatha kadhaba, in ya zance zai yi; wa idza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari zai saba; wa idza atumina khana, idan kuma an amince masa zai yi ha'inci. Da haka duk wanda ya guje waɗannan munanan ɗabi'u ya fita daga cikin sahun munafikai. Wanda kuma ya koyi da su, to ya koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin zan kira Malam Sani, wanda ɗaya ne daga cikin limaman da suke ba mu huɗuba a wannan masallaci, shi ma ya zo ya mana wata tada ko hali guda ɗaya daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga shi babban shafiki shugaban wannan hukuma shi ma ya shigo, wanda ina ganin shi ne zai mana jawabi na rufewa da kuma addu'a. Muna fatan Allah ya karɓa mana. Malam Sani, bismillah, kuma saboda ya mana tada ɗaya ko kuma tada ɗaya daga cikin tadoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saka da alheri.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Wannan ɗan ƙwaikwayon da aka shirya a hukumar shirya, kasancewar maulidi bayani da za a yi shi akan shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci al'umma gaba ɗaya, ma'ana dukkanin mutane kowa ya zo duniya aka halicce shi. Wannan halitta da Allah Maɗaukakin sarki akwai manufar da Allah ya sa ya yi. Me wannan manufa? Shi ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ko na manufar ita ce Allah ya cewa wa ma khalaqtul jinna Illa liya'budun. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Ma'ana dai, dalilin da yasa Allah ya halicci mutane bayi shi ne su bauta masa. Wannan bauta da mutane za su wa Allah, Allah ba kai tsaye zai yi magana da bayi ce tare da mutane sai ya tsara cewa bari ya sa wasu ‘yan aike tsakaninsa da bayi. Wayannan ‘yan aike su ne ake ce musu annabawa da manzanni. Annabawan nan da manzanni Allah ne ke zaɓa a cikin mutane. Ba wani himma ce ko aikin mutum zai sa a zaɓe shi da ba a Allah ba shi zai duba cikin hikimarsa, cikin yardarsa, ya zaɓi wanda ya ba ba. Idan wannan annabi ya zo, saƙon Allah ba sarki ne shi sa Allah yake faɗa cewa rusulan mubashirin wa munzirin. Allah ya aiko manzanni mubashirina wa munzirin, suna masu yi wa mutane albishara da aljanna kuma suna mutane gargaɗi da wuta. Allah ya ce me yasa dalilin aiko mutane? Yace li alla yakuna ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Kadan kada ya zama cewa mutane suna da wani hujja da za su ce Allah kuma sarki ga saƙon da yake so amma ba su samu wannan saƙon. Sai Allah ya aiko wannan. Annabawan da Allah ya aiko suna da yawa. Akwai daga cikin waɗanda ake lissafa ake cewa guda 314 su ne manzanni. A cikin waɗannan 314, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ware wasu, ko kuma Allah ya ɗaukaka wasu da ambato cikin Alƙur'ani saƙon da ake guda 25 ne. A cikin 25 ɗin nan ana daɗa ware wasu a ce musu ulul azmi. Ulul azmi nan su biyar ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi su kamar yadda yake faɗa cikin aya, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Allah ya lissafa waɗannan guda biyar. Waɗannan guda biyar su ne annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa. Wannan matsayi da Allah Maɗaukakin sarki, idan muka lura za mu ga cewa idan Allah ya tace guda biyar a cikin waɗancan yawa. A cikin guda biyar ɗin, idan muka dubi siyakin ayar, za mu ga cewa lallai akwai wani abu da ke koya mana. Domin a cikin ayar za mu ji Allah ya ambaci sunan waɗancan. Annabi Nuhu, Allah bai ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Amma a cikin ayar ba sunan annabi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma idan aka bi yanayin zuwansu, za a ga cewa waye fara zuwa? Annabi Nuhu ya riga Annabi Ibrahim zuwa. Annabi Ibrahim ya riga Annabi Musa zuwa. Haka Allah ya lissafa su. Amma kuma ba a sunan annabi ba. Ina annabi yake? Tun a nan za mu fara ganin girman annabi. Domin a nan Allah ya ambace shi a matsayi na farko. Kuma sannan yadda Allah ya kama sunan su yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kama sunansa, sai aka ce masa wa minka, aka kuma fara shi. Shi ne nan ƙarshe a aikowa, amma kuma shi ne na farko a farko. Wannan yana nuna mana lallai wannan annabi na Allah mai sarki ina da girma. Lallai ya kamata mu ma mu ga cewa mun tsaya mun lura da wannan girman na Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon koyi da wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake faɗa a cikin wani abin da ake so shi ne koyi. Mu ga mun yi koyi da shi ne masa. Allah yana gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne, amma ga wanda yake yarjullah, ina ƙaunar samun rahmar Allah wal yawmal akhir, kuma ranar lahira ya ci ya zauna lafiya lau. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi murna tare da shi Halifa kuma liman ya mun waya ya ce za a yi wannan wani. An yi murna a wurare daban-daban saboda baiwar da Allah ya wa halitta a cikin irin wannan wata. Amma a wannan zumunci namu na wannan gida, ya kamata dama ce mun haɗu, mun taya juna wannan murna, mun yi wa Allah godiya da Allah ya zaɓe mu cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya so Ba wani za ka ce ya yi kusa da wani babu shi. Idan ana faɗar sadaukantakarsa, sai ga ba wani sadauki da zai ma matso kusa da shi. Idan ana faɗar baiwarsa, ana faɗar haƙurinsa, sai ka ji ba wani wanda ma ya kusa mafaci kushirin kushir ma bai samu na baiwar manzon Allah. Sannan kuma aka wani faɗar sifarsa, duk abin da aka sifanta maka na manzon Allah, sai ka ga ba wani wanda yake kyau irin wannan sifar. Ana sifanta maka idan manzon Allah, ba wani da yake ido kyakkyawa kamar na manzon Allah. Haka nan fuskarsa, haka nan jikinsa, haka gashinsa, ko manzon Allah ta zaɓaɓɓe ne. Saboda haka, alhamdulillah, manzon Allah babu kamar sa. Shi kuma ɗan adam an jibillace shi bisa san abu wanda yake kyakkyawa. Ɗan adam idan aka ce masa abu kyakkyawa, sai ga yana son wannan abu. Sannan kuma ɗan adam an jibillance shi da san wanda ya kyautata masa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya kyautata wa kowa, kowa a cikin ihsanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ne alam luga? Al'alam kullu ma siwa Allah, duk abin da ya wuce Allah alam. Dan adam ne, aljani ne, ko me, Allah ne kawai baya cikin alam. To rahama ce ga alam. To rahaman nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda muka keɓanta da ita, akwai wacce kuma kowa ma ya ce. Yanzu iskar nan da yanayin nan rahama ce, amma albarkar manzo Allah da wanda ya musulunta da wanda bai musulunta ba duk suna shan wannan iska. To ashe kowa ma yana cikin rahama manzo Allah. Allah ya mai Allah ya ƙara mana jagora. Liman da ya yi ƙoƙari wannan tunani, Allah ya saka masa da alkhairi.